Kaɗan daga cikin shirin Aliya na wannan satin.
Shine, wallahi shine.
Wallahi tallahi, duk abin da ya samu mahaifina, wallahi ku ne sila. Na rantse da girman Allah, duk abin da ya samu mahaifina, ku ne sila. Ba za ku tsaya ku yi aikin da ya kamata ba, kun zauna a nan wajen sai gulman banza da wofi kuke yi.
Dama akan abubuwan da suke faruwa a gidan nan ne. Gashi Hajiya Reza ba ta nan, gashi kuma Alhaji bai da lafiya.
Ina ran Alhaji ba lafiya? In ya ga dama ya mutu ne, abin da nake nema na riga na samu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban san ya zan yi ba, doctor. Allah, Allah ka ba mahaifina lafiya. Na san saboda kana son shi ne ka jarabce shi da wannan cuta. Ya Allah, ka ba shi lafiya.
Ka yi haƙuri, kwantar da hankalinka.
A hankali aka tura ma.
Ladiyo ta rasu, kuma ita kaɗai take da wannan bidiyon ɗin.
Zainab ta tafi gida. Wai Hajiya ta kira ta urgently.
To mami, tunda ta karɓi izini a gurin ki, ai shikenan, ko kwana za ta yi ai sai ta kwana. Ba damuwa.
Wato Adams, ni kake so kama magana da dabara ko?
Eh? You should calm down, ba wani problem, ba wani maganar zalunci a ciki.
No.
Congratulations. An gama ma Aliya aikin ƙwaƙwalwa. Ana jira ne a gaya yanayin samun sauƙin ta yake.
Me yake faruwa tsakanin Alhaji da Manu? Yanzu Mummy ta fara ɓoye min wasu abubuwa kenan? Za ta je ta yi abu ban ma sani ba? Halin Mummy bai taɓa canzuwa ba.